الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على من لا نبي بعد محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu albarka, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan zaure mai albarka wanda muke ci gaba da tunasar da junanmu akan abubuwan da suka shafi ibada, wato hukunce-hukuncen da suka shafi ibada da kuma rayuwar mu ta yau da kullum, wanda muke duba wannan littafi na Risala wallafar Abu Muhammad Abdullahi bin Abi Zaid Al-Qairawani rahimahullah. Idan ba a manta ba, zaman mu da ya gabata mun karkare da babin da ya magana akan wanka, wanda insha Allahu yanzu kuma za mu shiga sabon babi wanda zai yi magana akan wanda bai samu ruwa ba zai yi taimama. Shine malam ya ba suna babu fi man lam yajidil ma'a wa sifatu tayammumi, wato babin da zai magana akan wanda bai samu ruwa ba da kuma siffar wato yadda ake yin taimama. Na'am, malam ya fara da Bismillahir rahmanir rahim. At-tayammumu yajibu bi adamil ma'i fi safari idza ya'isa an yajiduhu fil waqti, wa qad yajibu ma'a wujudihi idza lam yaqdir ala massihi fi safari aw hadarin limaradin mani'in aw maridin yaqdiru ala massihi wala yajidu man yunawiluhu iyyahu. Na'am, malam ya ce ita taimama wato ana yin ta ne, tana wajaba li adamal ma'i idan ya kasance an rasa ruwa, babu ruwa kenan, fi safar a halin tafiya ne, iza ya isa an yajiduhu idan mutum ya yanke tsammanin cewa ba zai samu ruwa ba fil waqti a cikin lokaci, idan mutum ya yanke tsammanin ba zai samu ruwa ba a cikin lokaci, to sai ya taimama. Wa qad yajibu ma'a wujudihi, kuma haƙiƙa ita taimama tana wajaba tare da samun shi ruwan, idza lam yaqdir ala massihi fi safari aw hadarin, idan mutum ya kasance baya iya shafar ruwan ko yayi mu'ammali da ruwan a halin tafiya ne ko kuma a halin yana mazaunin gida, limaradin saboda wata rashin lafiya mani'in da za ta iya hana shi, aw maridin ko kuma ga marar lafiya ya qadru ala massihi, da shi kuma yana iya wato ya qadru ala massihi yana iya yin alwalar ya shafi ruwan, amma wala yajidu man yunawiluhu iyyahu, amma bai samu wanda zai kawo mashi ruwan ba. Shi inda zai samu ruwan zai iya yin alwala a matsayin shi na mara lafiya zaune yake wuri guda, to amma bai samu wanda zai zo ya kawo mashi ruwan ba, to shi ma kaga taimama ta kama shi. Na'am, wa kazalikal musafiru, haka kuma matafiyi, na'am, ya qarubu minhul ma'u, wanda shi ya kusanci ruwa, ga ruwa kusa da shi, amma wayamnu'uhu minhu, sai wani abu ya zo ya shiga tsakanin shi da ruwan, wato wani abu ya hana shi ya sami wannan ruwan, shi nan khawfin lususi, wato saboda tsoron ɓarayi, awis siba'i, ko kuma tsoron namun daji. Ga ruwa kamar yanzu a ce cikin daji ne ga bandit, ka san in ka tafi can zaka samu ruwa, to kana iya cin karo da bandit ko kuma akwai namun daji. To a nan ma duk da ga ruwan, to kar ka kai kanka cikin halaka, sai ka yi taimama sai ka yi sallah. Na'am, wa iza aiqanal musafiru bi wujudil ma'i, idan mutum matafiyi ya sakankance ko yake da yaƙinin cewa zai samu ruwa fil waqti a cikin lokaci, yana a halin tafiya sai ya san cewa wannan tafiyar da yake akwai zai samu ruwa can gaba kuma lokacin sallah bai ba, sai aka ce akhara ila akhirihi, to sai ya jinkirta sallai zuwa ƙarshen lokacin ita sallar. Ma'ana kamar yana tafiya da azahar ne, to sai ya san cewa ƙila kafin la'asar ta kama ya isa inda zai samu ruwa, kuma yana da tabbacin haka, to sai ya jinkirta wannan sallah har ya zuwa lokacin da yake tunanin zai samu ruwa. Na'am, wa in ya isa minhu tayammama fi awwalihi, haka kuma idan mutum ya yanke tsammani daga samun ruwan, ya san kwata-kwata ba zai samu ruwa a bisa hanyar nan ba, sai aka ce tayammama fi awwalihi, to sai ya taimama a farkon lokacin sallar kenan. Wa in lam yakun minhu, wa in lam yakun indahu, na'am, wa in lam yakun indahu minhu ilmun, idan kuma ya kasance a tare da shi bai da sani, bai da cikakkiyan sanin cewa nan gaba za a samu ruwa, bai sani ba, baƙo ne shi bisa hanyar, sai aka ce tayammama fi wasɗihi, to ya taimama a tsakiyar lokacin sallah.
Tahiya yake, baƙo ne bisa hanya, bai sani ba zai samu ruwa ko ba zai samu ruwa ba. In lokacin sallah yayi, to ba zai ce ya tsaya ya taimama ya sallah ba, tunda bai san yadda hanya take ba. Akwai yiwuwar ya samu ruwa, akwai yiwuwar ba zai samu ba, bai sani ba. To sai ya ci gaba da tafiya. Da lokacin sallah ya kora, azahar ta yi nisa, la'asar bata zo ba, to yana iya tsayawa sai ya haɗa sallolin shi guda biyu, sai ya ci gaba da tafiya. Wa kazalika, shi ma wannan, in khafa, idan ya ji tsoron an la yudrikal ma'a, cewa ba zai samu ruwa ba, fil waqti, a cikin lokaci, amma waraja an yudrikahu, amma yana fatan ya samu ruwan, fihi, a cikin lokacin, to shi ma ya samu sai ya sallar shi a tsakiya. Wato yana fatan ya samu, wato yana tunanin gaba akwai ruwa, amma yana jin tsoron kafin ya samu ruwan nan lokaci na iya wucewa, amma yana fatan zai iya kaiwa, to sai aka ce shi ma ya tsaya yayi sallar shi a tsakiyar lokaci. Na'am. Sai aka ce wa man tayammama min ha'ula'i, wanda ya taimama daga waɗannan larurorin da suka same shi, waɗanne ne? Da wanda ya yanke tsammanin ba zai samu ruwa ba yayi sallah ƙarshen lokaci, a yayi sallah farkon lokaci, da wanda yake tunanin samun ruwa zuwa gaba yayi sallah tsakiyar lokaci, da wanda yake da yaƙinin samun ruwa yayi sallah ƙarshen lokaci, da wanda kuma yake tunanin akwai ruwa amma yana jin tsoron kafin ya kai wurin lokacin sallah ya wuce, amma yana fata, shi ma yayi sallah tsakiyar lokaci. Sai aka ce wa man tayammama min ha'ula'i, wanda yayi taimama daga waɗannan, summa asabal ma'a, sannan ya samu ruwa, fil waqti, a cikin lokaci, ba'ada an salla, bayan ya riga yayi sallah. To sai aka tsaida hukunci nan, hukuncin yana gaba, wato ma'ana la yu'id, ba zai sake sallah ba, amma za mu tadda hukuncin nan gaba. Sai aka ce fa ammal maridu, amma shi marar lafiya, allazi lam yunawiluhu iyyahu, shine wanda bai samu wanda zai kawo mashi ruwa ba, ko wanda bai samu wanda zai kawo mashi ruwa ba, sai aka ce fal yu'id, shi kuma ya sake sallah. Ma'ana abin da ake nufi, mutum ne marar lafiya yana a halin jiyya, sai wanda ke jiyyar shi sai ya fita, ga lokacin sallah yayi, sai ya ji tsoron kawai tunda lokaci yayi wanda zai kawo mai ruwa bai zo ba, sai yayi taimama sai yayi sallah. Bayan ya gama sallah sai mai jiyyar shi sai ya dawo, sai yake cewa kai na ta jiran ka ka zo ka kawo mini ruwa in yi alwala, har na yi taimama na yi sallah. To kawai mai jiyyar nan sai ya koma ya ɗebo mashi ruwa in lokacin bai fita ba kenan. Amma in lokaci ya fita shikenan, amma in lokaci bai fita ba, to sai aka ce fal yu'id, to ya sake sallah. Wa kazalika, shi ma wannan zai sake sallah, al kha'if min sibai, wato wanda yake mai jin tsoro ne ga dabbobin dawa, wa nahwiha, ko kuma makamantansu, wato ko kuma ɓarayi suka tare hanya, ko kuma ya ga cewa in ya je ɗiban ruwan nan ɓarayi za su iya cin mai. To da shi da wanda ke jin tsoron dabbobi, shi ma aka ce wa kazalika, su ma me za su sake sallah. Mutum ne ana tahiya ga ruwa can amma akwai ɓarayi ko akwai dabbobin dawa, to suka yi taimama suka yi sallah, to zuwa gaba da sun samu ruwa in dai cikin lokaci ne sai su sake yin sallah. Na'am. Sai malam ya sake waiwawa yake cewa wa kazalikal musafiru allazi yukhafu alla yaqdiru alla yudrikal ma'a fil waqti wa yarju an yudrakahu fihi wa la yu'id ghayr haula'i. To shine sai aka dawo da waccan magana ta baya, aka ce shi ma wannan wanda matafiyi ne yana tsoron cewa ba zai riski ruwa ba a cikin lokaci, lokaci zai iya wucewa bai samu ruwa ba, amma yana fatan haka, kuma sai yayi alwala, yayi taimama yayi sallah, to radda ya samu ruwa ko sadda ya samu ruwa ko lokacin bai fita ba, shi ma ya shiga cikin layin waɗancan, ba zai rama sallah ba, shikenan wannan sallah tashi ta riga ta yi. Na'am. Malam yake cewa wala salataini, na'am, wala yusalli salataini, wato ba zai sallaci salloli guda biyu ba, bi tayammumin wahidin, da taimama guda ɗaya, min ha'ula'i, daga waɗannan mutane da aka lissaho, illal marida, ko illal maridu, sai mara lafiya.
Wato a halin tafiya ne kake, ka tsaya za ka yi azahar ko la'asar, ko ka tsaya za ka yi kaza, ka tsaya, to duka dai sai aka ce ba za ka yi sallah guda biyu da taimama guda ɗaya ba, sai fa marar lafiya wanda shi la yaqdiru ala massil ma'i, wanda baya iya yayi alwala da ruwa, lidararin bi jismihi muqimin, saboda wata lalura da ke jikin shi, kamar ƙila ta toyewa ce, jikin shi duk ya sale. Sai aka ce to shi wannan ya samu yayi taimama ɗaya yayi sallolin shi ko da biyu ne ko abin da ya wuce haka. Wa qad ƙila, waɗansu malaman kuma suka ce ya tayammamu li kulli salatin, a'a, kowace sallah in zai yi sai yayi taimama sai yayi sallah a halin shi na mara lafiya kenan. Wa qad ruwiya an Malik, haƙiƙa an ruwaito daga Imam Malik rahimahullah, fi man zakara salawatin, ga wanda ya tuna waɗansu salloli da ake bin shi, an yusalliyaha bi tayammumin wahidin, shi ya samu ya sallace su da taimama guda. Wato mutum ne ake bin salloli ko kuma ya zo zai la'asar sai tuna bai azahar ba, to ya samu ya yi taimama sai ya sallaci azahar sai kuma ya sallaci la'asar da ita wannan taimama guda ɗaya. Na'am. To ina ga nan za mu dakata, insha Allahu sai mu tashi wurin da za a fara magana akan wurin mai tsarki da irin abin da ake taimama akan shi da kuma siffar yadda ake yin taimamar insha Allahu. Amma yanzu a gurguje mun ji waɗanda suke cancanta su yi taimama da kuma waɗanda suke sake sallah bayan sun yi taimama idan har lokacin bai fita ba, da kuma wanda dan sun yi taimama sun yi sallah ko da sun samu ruwa gaba ba za su sake taimama ba. Muna fatan abin da muka yi muka dace da daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure wajen karanta ko fassara saboda ƙarancin sani, Allah ya gafarta mana, Allah kuma ya ƙara mana albarkar rayuwa, Allah ya ba mu ikon amfanuwa da abubuwan nan da muke ji, kuma mu yi ƙoƙari mu daure mu ci gaba da jajircewa wurin bibiya a hankali. In ma da so samu ne, duk lokacin da mutum da ke sauraron karatun nan ya ɗauko littafinsa ya aje. Wannan yana ɗaya daga cikin hikimomin da ya sa muka ɗauko shi Arabic text na littafin muka ɗora muku a screen domin ku riƙa gani kuna bibiyar mu insha Allahu. Muna fatan kuma za ku ƙara jawo ‘ya'yanku da waɗanda kuke ganin wato kun isa da su, domin ta haka ne za mu yi ƙoƙarin tabbatar da ayan nan da Allah subhanahu wata'ala yake ce mana, yake kiran masu imani cewa ku anfusakum wa ahlikum nara, wato ku kare kanku da kuma iyalanku daga shiga wuta. Kuma ba a kare kai da iyali daga shiga wuta sai in sun zamo masu ilimi ta sanin yadda ake bautar Allah. Domin ko Allah da ya ce a bauta mashi sai da ya ce ku sanni, domin in ba ku sanni ba ta ya za ku bauta mani? Kuma dukkan bauta ana yin ta ne ta harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda shi ne Allah ya aiko kuma ya gaya mashi yadda za a yi. To muna fatan Allah ya ba mu ikon amfanuwa, Allah ya ba mu ikon yaɗa wannan karatu, Allah kuma ya sanya ya zame mana sadaqatul jariya ko bayan ba mana, Allah ya ɗora mana akan mizani. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'da Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.